Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wata dama ta samu ta samun wani coins kyauta mai suna Catly, wanda suke ba da airdrop ɗinsa ga waɗanda suke da Binance. Amma iya Binance user suke bawa, wanda dole sai mutum yana da Binance sannan zai iya samun wannan airdrop na wannan coins da ake bayarwa. Kuma wannan coins genuine ne. In aka baka direct za ka iya siyar da shi ka ciri kuɗinka. So kafin mu shiga cikin wannan ɗin sosai, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana subscribing, sannan a yi mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode. So kamar yadda kuke gani, wannan shine link da za mu ajiye muku na wato site ɗin da suke bada wannan airdrop, wanda da ka taɓa link ɗin a cikin description da kuma ƙasan bidiyon nan zai kawo ka nan gurin. So ta nan gurin ne za ka shiga ka yi rijista. So kamar yadda kuke gani, gashi nan inda aka rubuta sign up ɗin nan. So nan gurin nan mutum zai taɓa sai ya shiga ya rijista. So da ka taɓa wajen sign up ɗin nan zai kawo ka nan gurin, gashi nan, "Welcome to catly.io". So sai mutum ya sa email a nan, password a nan, sai mutum ya maimaita password ɗinsa, sai wannan lambobin mutum ya sa su a nan. Nan referral code ne, sai mutum ya bar shi kawai, sai mutum ya taɓa create an account. So kana yin haka shikenan ka yi creating da account ɗinsu. So bari na shigar da information ɗin nawa, sai na taɓa create an account. So gashi nan na sa. So ku taya ni duba nan, kun gani gashi nan DOKW. So ina tunanin haka ne daidai. So bari na taɓa create an account. So gashi nan na taɓa create an account, gashi nan ya tafi successful. Gashi nan na yi creating na account ɗin wannan catly.io ɗin, wato official website ɗin su ne nan, wanda a nan ne mutum zai yi wato claiming na airdrop ɗinsa, wanda suna pre-sale, amma dole sai mutum ya fara claiming sannan zai samu ya yi pre-sale ɗin. So ga gurin da mutum zai claiming, sannan kuma a ƙasa ga wajen Telegram ɗinsu, idan kana so za ka yi joining ɗinsu ta Telegram. Ko da yake yana da kyau sai ka shiga kai joining ɗinsu. So bari mu shiga wajen claim ɗin nan, wanda dole sai mutum ya yi claiming. Kuma gashi nan za ku ga 500 ne wanda suke bayarwa. Gashi nan 500 Catly, wanda self claim airdrop is now live. So gashi na kamar yadda kuke gani a nan ƙasa za ku ga wani guri fari, wanda a nan ne mutum zai je cikin Binance ya je ya kwafo wannan ɗinsa sai ya sa a gurin. So gashi nan kuna gani, "Claim your airdrop now." So in ka zo nan shine za ka yi claiming na airdrop ɗinka. Gashi nan "For Binance users only." So dole sai kana da Binance. So gashi nan a nan gurin za ka je ka kwafo wallet address ɗinka na BEP20 na Binance, sai ka zo ka sa a nan. So kawai sai ka taɓa continue. So gashi nan mun shiga cikin Binance. So za mu ajiye muku link a cikin bidiyon nan na Binance, saboda wanda bai da rijista da Binance dole sai ya yi sannan zai samu wannan coins ɗin. So gashi nan za mu taɓa wallet. In muka taɓa wallet sai mu shiga wajen deposit. So gashi nan za mu taɓa wajen deposit. So da ka zo ka cikin Binance ɗinka ka shiga deposit, sai ka nemo USDT ɗinka. So za ku ga ga USDT ɗina nan a gefe. So in ba baka gan shi ba sai kai searching, gashi nan USDT. So sai ka shiga wajen deposit, sai ka zaɓi wannan na farkon, gashi nan BEP20. So gashi nan na zaɓi BEP20 ɗina. So gashi nan ya buɗe mun, sai na taɓa nan gurin na kwafi wallet address ɗin. Gashi nan na taɓa kwafi. So bayan ka kwafi wallet address ɗinka sai ka dawo cikin ainihin site ɗin nasu, kawai sai ka yi pasting a cikin nan gurin. Gashi nan na yi pasting, kawai sai mutum ya taɓa wajen continue ɗin nan. So gashi nan na taɓa continue. So kun ga ga amount ɗin da suka bani nan, ya danganta, wani za su bashi da yawa, wani kaɗan. Gashi nan kun ga sun nuna min gashi na amount ɗin. So yanzu sun riga sun tura min wannan amount ɗin a cikin Binance ɗina. To yanzu bari na koma cikin Binance ɗin sai na duba na gani. So gashi nan mun dawo Binance, bari na yo back. So gashi nan bari na ƙara yin back. So kun ga gashi nan cikin Binance ɗina. To bari mu shiga cikin wato history na, shine za mu tabbatar cewar wannan coins ɗin ya zo ko bai zo ba. So gashi nan mun shiga wajen history. So bari na refresh, bai ƙara so ba ne tunda kuka ga haka. Yauwa, gashi nan za ku gani USDT. Ok, ba shi ba ne, bari na ƙara refresh. Yauwa, kun gan shi nan, gashi nan bai gama zuwa ba kenan. Gashi nan yana confirming. Gashi nan 0.001442 USDT shine abin da suka bani na claiming da na wannan airdrop mai suna Catly ɗin nan. So kun ga gashi nan completed. Gashi nan wannan amount din shi na samu, wanda ya danganta, wani za su bashi fiye da haka. So gashi nan mun dawo nan. So kun ga mun gama claiming na airdrop. Yanzu bari mu taɓa back, sai mu je kuma wajen wato Yadda mutum zai samu presale ɗinsa. So gashi nan mun dawo nan, so bari mu yi ƙasa saboda wajen presale da wajen staking duk yana ƙasa, wanda shi ma duk muna so za mu nuna muku shi a wannan bidiyon. So gashi nan mun yo ƙasa, so ga guri nan da aka rubuta buy presale. So a nan sama za ku ga yadda farashinsa yake a wasu kasuwannin da kuma ko in ce wasu wallet ɗin ko wasu exchanger ɗin, wanda gashi nan one Catly is equals to 0.004 USDT, shine amount ɗinsa. Sannan gashi nan buyback price, a kuma buyback price ɗinsu 0.00333. Sannan kuma a CEX ga farashin su nan, sun yi listing ɗinsu a 0.065. So kawai in kana so zaka siya, sai ka taɓa nan gurin, gashi nan buy presale, gashi nan na taɓa. So da ka taɓa wajen buy presale ɗin nan, zaka ga ya nuna ma haka, wanda zaka ga gashi nan buy Catly presale, wanda a wajen presale ɗin nan gashi nan duk wani USDT za su baka guda 250, wanda shine na ainihin na amount ɗin wani USDT. So sannan kuma da USDT ake yi, wato wannan address ɗin da suka sama a ƙasa shi zaka kwafa ka je ka turo USDT. Sannan za ku ga 1 USDT shine minimum, wato idan mutum yana ma da dala 1 zai iya siyan wannan presale ɗin. So gashi nan, sai mutum ya kwafi wannan wallet address ɗin da suka bayar, za ku gan shiga wajen kwafi ɗin. So da ka taɓa nan gurin kwafi, za ka kwafi wannan wallet address ɗin. So bayan ka kwafi wannan wallet address ɗin, sai ka je ka turo USDT na amount ɗin da kake so ka siya. Gashi nan dai minimum 1 USDT. So da ka kwafi wannan wallet address ɗin, sai ka shiga cikin Binance ɗinka, sai ka koma kamar yadda muka koma yanzu. So gashi nan kun ga na cikin Binance. So USDT a za ka je ka nema. Idan kana da USDT, kawai sai ka taɓa USDT ɗinka. So in ka taɓa USDT ɗinka kamar haka, sai ka shiga wajen withdraw, in turawa za ka yi kenan. So gashi nan kun ga na shiga wajen USDT. A misali zan yi sending na USDT, kawai sai ka pasting na wannan wallet address da ka kwafo a can. In kai pasting, sai ka sa amount, a misali na dala 100, kawai sai ka taɓa confirm. In ka taɓa confirm, shikenan ka tura musu USDT ɗinka guda 100, su kuma za su baka wato amount na Catly guda 100, wanda duk guda ɗaya 250, kan ga za su baka wajen almost to 2500 kenan idan ka sai na dala 100. So sai kuma ka taɓa nan gurin bayan ka je ka turo, ga shi nan guri da aka rubuta wato take your purchase. Ka riga ka siya, za ka yi taking ɗin purchase ɗinka. So gashi nan, kawai in ka je ka turo USDT ɗinka na amount ɗin da kake son siya, kawai sai ka taɓa nan. So da ka taɓa nan, za ka ga yana counting. So in ya gama counting, shikenan, kawai za ka yi baya. So za ka ga sun sa ma amount ɗinka. So idan kuma kana so ka staking ɗinsa a ƙasa, gashi nan. Ok, nan wajen airdrop da wajen staking da wajen referral da wajen tools, wanda duka mutum zai gaggan su a nan gurin a ƙasa. So za ka gan shi nan, za akwai airdrop, shine na farko, sai kuma wajen staking, za ka yi staking. Gashi nan, bari mu taɓa nan wajen earn Catly ɗin nan. So in muka taɓa shi, zai kawo mu directly wajen staking ɗin. So a misali ka je ka sai na dala 100n ka, kana so ka yi staking ɗinsa, kawai sai ka zo nan gurin, sai ka sa amount ɗin. A misali kana da Catly na dala 100 wanda muka sa muka siya, to kawai sai ka sa wato dala 100n ka a nan gurin. Kawai sai ka taɓa nan gurin a ƙasa, ga gurin nan da aka rubuta wannan. Kun ga amount ɗin da za su baka, sannan kuma ga adadin kwanakin da ake staking ɗin, wato kwana 15 ne. To duk kwana 15 za ka sake yin staking, sannan kuma ribar ka za su rinka baka kullum na 3% na abin da ka sa. So bayan ka zo ka sa amount ɗinka, kawai sai ka zo ka sai stake now. To in kai staking, duk kullum za su rinka baka 3% 3% na amount ɗin da na adadin da ka sa har zuwa kwana 15. Daga kwana 15 sai ka sake. To bari mu ƙara yo baya. So gashi nan mun ƙara yo back. So kun ga sai kuma wajen referral, idan mutum ya yo can ƙasa zai ga wajen referral ɗinsa, wanda za ka ga referral link ɗinka da za ka kwafa ka je ka invite na mutane su ma su samu wannan garaɓasa. To a nan gurin da ka zo nan ka taɓa kwafi, shikenan ka kwafi wato referral link ɗinka wanda za ka je ka yi sharing a groups group da kake da shi, sai mutane su samu su ma su rijista. So sai kuma za ku ga a gefe akwai abubuwa da yawa. Bayan wannan gurin da muka yi ƙasa, za ku ga ga wajen profile, NFT, wajen swapping, wajen mi duka dai da sauransu, wanda duka in mutum ya shiga zai ga abubuwa da yawa, wanda mutum in ya tsaya ya dudduba zai ga abubuwan sosai. So wannan airdrop ne, sannan kuma kun ga gashi nan instant ne za su baka, kuma za ka iya cire kuɗinka gaba ɗaya Ka siyar da shi in ka samu ka siya, ko kuma in suka baka airdrop duk zaka iya siyarwa. So a nan za mu dakata da bidiyon. Mun gode. A daure a yi mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing.